لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa, muna godiya ga Allah Maɗaukaki kuma muna yabo a gare shi. Bayan wannan yabo da godiya, muna kuma salati ga shugaban halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka, ya uwa musulmi, ina jan hankalinku tare da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kiyaye dokokin Allah, mu bi umarninsa, mu hannu daga haninsa. Wannan shine musulunci. Ka zama bawa na Allah, sai inda Allah yake so za ka je, sai inda yake so ka taka za ka taka, yadda yake so ka yi magana za ka yi magana, yadda yake so ka yi mu'amala za ka yi mu'amala. Wannan shine zaman ka bawan Allah. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Bayan haka, ya uwa musulmi, hadithi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Ibn Majah ya rawaito daga hadithin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fiyayyen mutane, ma'ana a cikin mutane wanda ya fi kowa, shine mutumin da yake da zuciya mai tsarki da kuma harshe mai faɗin gaskiya. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya siffanta abin ne ya ce alqalbul mahmud, sai aka tambaye shi me ake nufi da alqalbul mahmud. Sai ya ce huwa at-taqiyyu an-naqiyyu alladhi la ithma fihi wala baghya wala hasad. Zuciya mai tsarki ita ce zuciyar mutum mai tsoron Allah, zuciya tsarkakakkiya, zuciyar da ba laifi ba zunubi a cikinta, ma'ana gwargwadon hali tana kiyayewa, sannan kuma zuciyar da babu zalunci a cikinta da wuce iyaka, sannan babu hassada a cikin wannan zuciya. Sai aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan wa yake biyo bayansa a daraja? Sai ce mutumin da ya kyamaci wannan duniya kuma yake son lahira. Sai aka tambaye shi wane ne kuma zai biyo bayan wannan? Sai ce mumini wanda yake cikin halaye na ƙwarai, mumini mai ɗabi'a mai kyau, mai halin ƙwarai, mai ta'ada abin yabawa, to shine mai bin wannan. Ya uwa musulmi, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa mutane kashi uku, da wanda ya fi, da mai binsa, da mai bin wannan. Wanne ne mafi girma? Shine duk mutumin zuciyarsa take da tsarki, baya kwana da jin haushin kowa, baya yi wa kowa hassada, baya jin zafi a zuciyarsa don ya ga Allah ya yi wa wani ni'ima, ba shi da ƙiyayya da ƙyashi, zuciyarsa ƙalau, yana son ‘yan uwansa musulmi. To a cikin mutane wannan shine can sama. Ka binciki zuciyarka, in kaga kana da irin wannan abu da ƙulli mummuna a zuciya da kuma irin wannan hassada, to lalle baka cikin mutane maɗaukaka a wurin Allah, sai dai makaskanta. Allah ya tsare mu daga hassada. Babu abin da yake wa mutum daɗi da kwantar da hankali, babu abin da yake tafi maka da damuwa ya bawan Allah, babu abin da ke sa ka farin ciki a rayuwar nan irin a ce mutum ya rayu zuciyarsa ƙalau. Wallahi ka binciki zuciyarka, idan Allah ya warkar da kai daga irin waɗannan cututtuka, Za ka ji har ƙarin lafiyar jiki za ka samu. Amma idan zuciyarka kullum a kuntume take da mutane, kana jin haushin wancan, kana kyamatar wancan, kana hassadar alherin da wani ya samu kansa a ciki, damuwarka shine ka ga wani yana farin ciki, kana zaune cikin tagumi, wani me ya same ka? Kai ma baka san abin da ya dame ka ba. Haka kawai ka ji cewa duniyar ba ta yi maka daɗi. To wannan ba halin kirki ba ne. Ka yi ƙoƙari ka sabar wa kanka farin ciki da murna. Wani an faɗi wannan sai ce, malam, yaushe za a yi murna ana cikin talauci da damuwa? Duk talauci, duk damuwa ba ta kai irin damuwar da wasu mutanen suka samu a baya ba, musamman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin musulunci ya ƙarfafa. Wace irin damuwa ce ba su shiga ba, amma sun kwantar da hankalinsu. Mutum zai farin ciki da iyalinsa. Kar ka bari a rayuwarka kullum hankalinka a tashe, wannan ba alheri ba ne. Yana ƙara maka rashin lafiya, ya nukurkusa maka jiki. A ga saurayi ƙanƙani yana ta furfura, damuwar duniya ya ɗora wa kansa. Wannan ba haka ake so ba. Ka natsu, ka kwantar da hankalinka, kar ka ji haushin kowa, ka tashi da ƙaunar 'yan uwanka musulmi, ka tashi da ƙaunar 'ya'yanka da matanka, ka samar wa kanka farin ciki. Ko kana cikin damuwa, ka yi ƙoƙari ka yaye wannan damuwa ta hanyar zikirin Allah, kamar da za mu zo mu ambaci wasu daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum akan samun zuciya mai kyau. Idan wannan mai irin zuciyar mai kyau, idan ya ga wani ɗan uwansa ko ya ga wani alheri yana tafiya zuwa wurin ɗan uwansa, to sai hankalinsa ya kwanta, ya yadda da wannan cewa ni'ima ce, Allah ya zaɓuwa ne, ni da na ganta Allah bai bani ba ya bawa ne. To ka kwanta, sai mutum mai irin wannan zuciya mai kyau ya kwantar da hankalinsa, ya kyautata zatansa ga Allah cewa ni mata wata na zuwa. Amma ba ka zauna kana ganin in an baka labari wane ya samu ɗaukaka, wane ya samu ci gaba, wane ya yi sabon gida, wane ya yi mota, wane ya yi kaza, wane ya ci babban riba a kasuwa, shi ke nan kai kuma baka da baƙin ciki a rayuwarka sai wannan rana, saboda an baka labarin ɗan uwanka ya ci gaba. So kake kai kaɗai ka ci gaba? Ai in ka nemi kai kaɗai ne ma mai ci gaba, baka kyauta wa wannan al'ummar taku ba. So ake masu ci gaban su yawaita, da kai a ciki da wani a ciki. To in Allah ya zaɓi wasu sun ci gaba, kai baka ci ba, ranar ka ce ba ta zo ba ya bawan Allah. Ba a ce haka za ka dawwama ba. Ka roƙa abun Allah kuma ka kwantar da hankalinka, kar ka bari ka shiga cikin masu hassada. Ka yarda da falalar Allah akan mutane, ka gamsu innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha, cewa falala a hannun Allah take, yana baiwa wanda ya so. In ta babin arziki ne, Allah ya gaya mana, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashe wajen arziki. Haka Allah ya yi mutane. To ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. In wani ya fi ka a ilimi, a duniya, a sauransu, ka roƙi Allah falalarsa, Allah ya baka irin yadda ya bashi. Kada ka tada hankalinka, kada ka yi hassada, kada ka yi ƙyashi, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu irin wannan. Haka nan mai irin wannan zuciya mai kyau, idan ya ga sharri ya tafi zuwa ga ɗan uwansa, me yake yi? Yana jin takaici cewa ɗan uwansa wani sharri ya same shi. Yana ji a zuciyarsa inda shi ne irin damuwar da zai shiga, to shi ma ya shiga irin wannan damuwa kamar yadda ɗan uwansa ya shiga. Kuma ya roƙi Allah, ya Allah, ka ɗauke wa wani wannan bala'i. Rashin lafiya ce, ba murna za ka yi ba. Wai wani abun mamaki sai ka samu mutum musulmi ne shi, amma yana murna da farin ciki saboda an ce wani ya shiga tashin hankali. Yana baƙin ciki wane ya sai mota. Allah ya jarrabu wane washe gari bayan kwana kaɗan Ko ya yi hatsari ko wani abu ya faru, wasu sai mutum ya murna ya farin ciki, ya ce yawwa, maganinsa kenan. Wallahi kana da matsala a zuciyarka, baka zama musulmin kirki ba, kuma kana cikin makaskanta a duniya a idan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zama mai ƙaunar alheri ga 'yan uwanka, ka zama kuma mai gudun sharri ya samu 'yan uwanka irin yadda kake gudun kai wannan sharrin ya same ka. Allah ya siffanta muminan ƙarshen zamani da wata siffa, yana cikin a'ala sifat, mafi ɗaukakar siffa. Allah ya siffanta muminai waɗanda za su zo a bayan almuhajiruna wal ansar. Allah yake siffanta su, yace: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waɗanda za su zo bayan muhajiruna da kuma al'ansar, mecece siffarsu? Siffarsu ita ce yaquluna, suna cewa: rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma Allah muna roƙonka ka gafarta wa ‘'yan uwanmu da suka riga mu imani, wala taj'al fi qulubina ghillan, ya Allah karka sanya mummunan kulli a zuciyarmu dangane da ‘'yan uwanmu muminai. Addu'a suke yi. Don haka karka bari, ya kai ɗan uwa musulmi, ka siffantu da kishiyar wannan siffa, ka zama mugu a zuciya, ka zama mai mummunan nufi ga ɗan uwanka, ka zama mai hassada, mai ƙyashi. Duk wannan munanan mutane ne masu yi, waɗanda zukatansu zukata ne waɗanda Allah baya son su. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka fidda mu daga irin wannan, Allah ka cire wannan mummunan hali daga zukatanmu. Ya ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukaki ya ambata umarni kuma ya yi a cikin Alƙur'ani a Suratul Anfali, yake cewa: fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah kuma ku gyara tsakaninku. Kowa ya sani kuma ya shaida halin da al'ummar musulmi muke ciki yanzu a tsakaninmu. Hali ne na tarwatsewa, hali ne na wargajewa, hali ne na kowa ta kansa yake yi, ba babba ba yaro, kowa rayuwarsa da take gabansa ita kaɗai ya sani, baya tunanin ‘yan uwansa. Tsakanin wane da wane babu shiri, tsakanin waɗannan da waɗannan babu shiri. Dukkanmu kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin. To yaya waɗanda suke koyi da arhamul khalqi kuma za su zama su ne ashaddan nasi ala anfusihim fima bainahum? Za su zama a tsakaninsu sun fi tsanani a junansu sama da yadda wasu al'ummomin suke saɓani a tsakaninsu. Mun kasa tarairayar saɓani tsakaninmu ya zama ya wuce cikin natsuwa, cikin ilimi da adalci, cikin son juna, cikin gyara wa juna kuskure. A'a, kullum sai terere a tsakaninmu. Yau wane baya shiri da wane, yau wane ba zai bi wane sallah ba, yau wane ya tsine wa wane, yau wane ya zo ya tona asirin wane. A irin wannan rayuwar da abin da ba ka son ka gani ma sai ka gani, muddin ka makale wannan abubuwa da ake amfani da su a zamanin nan na harkokin waya. Zukatan mutane sai ƙara dagwalgwalewa suke da datti na ƙyamar juna da hassada da ƙiyayyar juna, sakamakon baƙin juna muka fi ji, ba ma so a gaya mana farin junanmu. Wannan ba alheri ba ne, ya al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan al'ummar tamu kafin ya zo a zamanin jahiliya, fada, gaba, ƙiyayya, damuwa, tashin hankali. Amma da ya zo, da suka karɓi Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, shikenan sai suka zama ‘yan uwan juna. Allah har sai da ya goranta musu wannan ni'ima, ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da da kuke abokan ga wato abokan gaba ga juna, maƙiya juna, sai Allah Maɗaukaki ya haɗa zukatanku. Da me ya haɗa zukatan nan? Babu abin da ke haɗa zukata irin imani. Yaya waɗanda ba musulmi ba kullum ba ka jin sirrin da ke tsakaninsu na saɓaninsu alal aƙalla, amma musulmi komai nasu a bankaɗe, cin mutunci, yau zagi, tona asiri, bankaɗe-bankaɗe, neman laifin juna. Kai ka ɗauka waɗannan mutane ba su haɗu a wata manufa da aka yi wa mai irin wannan manufar shiga aljanna ba. Gashi aljannan nan ba tamu ba ce, ta Allah ce. Wutar da za a azabtar da mutane a ciki mallakar waye? Ta Allah ce. A cikinmu babu wanda ya mallaki rahama, sai dai ya siffantu da ɗan abin da Allah Maɗaukaki ya bashi na siffar rahama da tausayi. Amma mu zama a tsakaninmu da juna ba kyakkyawan zato, sai hassada, sai ƙiyayya, sai cin mutunci. Wannan ba ita ce tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sahabbai akai ba. Ku duba sahabbansa ya suka zauna a tsakaninsu, duk da saɓani ya auku a tsakaninsu har an je fagen fama an yi yaƙi, amma suna son juna. Yaƙi za a yi, ana gama yaƙin sai a haɗu, waɗanda suka mutu a yi musu sallah tare. A tsakaninsu mun gani sun iya haɗiye saɓaninsu. Na'am, idan mai laifi ya yi laifi ana gyara masa, amma ba da cin mutunci da tonan silili da bankaɗar asali, a kira mutum ba shi da asali ana tonan asiri a kansa, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne. Ya uwa musulmi, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyar sahabbansa ba, kuma ba sahabban su ma ba haka suka zauna a tsakaninsu ba. Ya kamata don Allah mu mai da hankali, mu gyara a tsakaninmu. Umarni ne, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku yi sulhu a tsakaninku, ku gyara. Menene ne ake faɗa a kansa a wannan duniya? Galibi akan duniya ne, wani matsayi ne, wani abu ne da za a sa aljihu, gida ne za a shiga a zauna, mota ce za a yi yawo da ita. Ƙarshen lamari kuma a fita daga ciki a koma kabari, yadda mutum ya zo haka zai tafi. Duk wani matsayinka, duk inda ka kai, wani ya taɓa kaiwa kuma yau baya nan. Duk abin da kake so ka samu a duniya wani ya samu kuma abin ya ƙare, kuma shi ɗin yanzu baya nan. Don haka kai ma duk abin da kake hankoran ka same shi, kana haƙilo sai ka same shi, to za ka iya samunsa, kuma la'alla ya zama maka sharri, ya zama ba zai amfane ka ba. Za ka aji tsoron Allah ya ‘yan uwa musulmi, a gyara tsakani, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zama lafiyayya dangane da ‘yan uwanka musulmi, kar ka zama mai mummunan hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata fa sai da aka kai matsayin da ya ce inna shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musallun fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrish bainahum. Yace shaytan kansa ya fidda ran cewa a ƙasashen Larabawa za a bauta masa, amma fitinar da za a bar mutane a cikinta shine ya riƙa ziga junansu dangane da juna, ya haifar da saɓani, ya haifar da matsala da faɗace-faɗace da rikice-rikice.
Wannan shine abin da za a ci gaba da yi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka fidda mu daga irin wannan mummunan hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga miyagun halaye. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsabtace mana zukatanmu, Allah ka gyara mana zukatanmu, Allah ka mai da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka gyara mana aƙidunmu, Allah ka gyara mana yadda muke ɗaukar junanmu, Allah ka tsabtace mana zukatanmu daga hassada da ƙiƙi juna da gaba dangane da 'yan uwanmu musulmi. Allah ka ɗora mu akan zukata tsarkaka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mana kyakkyawan zato dangane da junanmu. Allah ka tabbatar da sulhu a tsakanin dukkan al'ummar da aka samu rikici a tsakaninsu daga cikin muminai. Ya Allah, ka kintsa musulmi su zama mutane masu son junansu. Allah ka gyara su, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da ya dame mu, Allah ka yi mana maganinsa. Yan uwanmu da Allah ka jarrabe su da abin da ka jarrabe su da shi na yaƙi a Falasɗin, ya Allah, muna roƙonka, Allah, Allah ka tsare su, Allah ka tsare musu addininsu da rayuwarsu da matansu da 'ya'yansu. Allah ka fidda su daga wannan damuwa. Allah ka ruguza waɗannan maƙiya nasu. Allah ka lalata tunaninsu. Allah kuma ka jefa saɓani a tsakaninsu yadda ƙasarsu za ta wargaje. Ya Allah, ka nuna mana abin farin ciki dangane da lalacewar waɗannan mutane. Allah ka dakatar da zaluncin da suke wa al'umma a duniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.